Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
Ya shigar da gaba, ya shigar da rashin fahimtar juna. Masu yin haka su daina, ba kyau.
Allah tsare mu.
Ba kyau, ba kyau. Ku yi abin da zai haɗa kan jama'ar musulmi a maganar ku ko a ayyukan ku ko a kyautar ku ko kyaututtukan ku. Wayan hauna anil munkar, suna hani ga abin da shari'a ta ƙi, abin da ba kyau. Daga jihar Rama yana cewa ba kyau, ya ja maka aya, ya ja maka hadisi, ya ja ma fasarar malaman sunna, ya gama da kai. In ka yarda alkhairinka, in ka ji kuma sharri a kanka. Allah ka buɗe mana kunnuwanmu mu ji gaskiya, ka sanya fahimta cikin zuciyoyinmu, ka sanya imani cikin zuciyoyinmu, ka ba mu ikon faɗin daidai. Allah ka hana mu faɗin ba daidai ba, ka ba mu ikon aikata daidai. Allah ka hana mu aikata ba daidai ba. Allah ka mana muwafaqa.
Allah biya ka da aljanna.
Sau da haka masu imani suna hana abu mara kyau. Yaushe mai imani zai da a zo wani na shan giya ya ce masa barka da aiki, assalamu alaikum. Kwalbar giya a hannun ka ce masa assalamu alaikum. Ina ya ga salamu? Ko kuma an sanya masa sarƙa ta 'yan sanda a ƙafa da hannu, me ya yi? A je ya yi fyaɗe, a je aka kama shi yana luwaɗi, ka ce assalamu alaikum. Da wannan mummunan laifin za ka ce ma assalamu alaikum? Allah ya sauwaƙe.
Allah ya kara ma lafiya.
Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ha? Wa yuqimuna salat, suna tsaye da sallah. Dubi hikima. Bai ce wa yusalluna ba, sallah ba, sai ya ce wa yuqimuna salat. Mai malamai suka ce game da wannan? Malamai suka ce dalilin da bai ci Allah tabaraka ta'ala hikima irin tashi bai ce wa yusalluna suna sallah ba, ya ce suna tsaida sallah. Ashe ba a sallah sai da ilimi.
Allah biya ka da aljanna.
Shi ne ma'anar yuqimu. A ranar da wai babanka ya sallah, wai kakanka ya sallah, ina farilla a alwala bai sani ba, ina sunna bai sani ba, ina mustahabi bai sani ba, ya ake kama ruwan aka yi bayan gida bai sani ba, ya ake kama ruwan aka yi bawali bai sani ba, ya ake wankan janaba bai sani ba, ya ake niyyar azumi bai sani ba, ya ake niyyar hajji bai sani ba, ya ake niyyar umra bai sani ba, ya ake zama abin da za a sadu da iyali bai sani ba. Wannan ina maganar yaƙinu? Na ga sallar shi ba za ta hana shi sabon Allah ba. Jama'a, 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 da Allah wani ke zazzaɓi, Allah ya warkar da mu. Sai aka samu ƙwararren likita mai gaskiya, masanin magani. Sai ya ce masa to ga wannan ƙwayoyi da safe ka sha biyu, da rana ka sha biyu, da maraice ka sha biyu, guda nawa kenan? In za ka kwanta bacci ka sha ɗaya. Bakwai. Kenan da likita ya ba shi ya ce to ba da likita aka yi komi da likita ya tafi. Da ya tashi sha sai ya sha 10 a lokaci ɗaya. Ya raina likita ko bai raina ba? Ha? Rana dai ya sake shan 12. Dare ya yi sai ya sha guda 15. In ba ya sa abu sai an koma asibiti. Haka ne? Maganin sai ya koma mai ciwo. To haka sallah take cikin mu. In kana sallah yadda Allah ya ce, to tana kashe ciwo. Sallah na hana zina. Wanda duk yake sallah yadda Allah ya ce a yi da ilimi, da ilimi yake sallar, ya san fadillar sallar, ya san musahabi, ya san sunnonin sallar, yana yin sallar yadda Allah ya ce, ruku'u yadda aka ce, dagowa yadda aka ce, sujjada yadda aka ce, dagowa yadda aka ce, har assalamu alaikum.
Wallahi tanha anil fahsha'i.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya kara hada albarka.
Utlu ma uhiya ilayka. Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka karanta abin da an kawo wahayi da shi gare ka, ka karanta min alkitabi, na daga wannan littafi, shine alqur'anul karim.
Allah ƙara maka kariya.
Wannan littafi na alqur'anul karim, to ka karanta shi. Waye wa wani umarni? Waye da ikon yin umarnin? Allah. Ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam umarni. Ma uhiya min alkitabi, na daga wannan littafi, sai ya yi wa littafin alif da lam dan ya nuna ma alqur'ani ne, ba wai littafi ne ɓoyayye wanda ba a sani ba. Akwai inda na kira take zuwa dan girmamawa, akwai inda na kira take zuwa dan ba da abin da muhimmanci ba, amma alif da lam na sanar da kai. Da haka ya ga ce inna ma'al usri yusra, sai ya kawo alif da lam. Inna ma'al usri yusra, ya kawo alif da lam guri, to yana nuna maka wannan abu sananne ne kuma guda ɗaya ne. Amma yusr sai zo da shi na kira dan ya nuna ma ba ɗaya ba ne. Alarama, muna tare da
Allah biya da aljanna.
kuna fahimta jama'a? Ƙara godiya ga Allah ya yi. Wa aqimu salata, sai Allah ya ce to ka tsaya da sallah. Bai ce da annabi wasu salli ba, sai da wa aqimu salat, kuma ka tsaya da sallah. Inna salata, domin lalle sallah, tanha, tana hani. Kuruba ba na had ba, ba kai hani ba, tana yi. Ku dinga lura da jumla alqur'ani. Ta yi hani daban, tana hani daban. Malam na san in aka ce ta yi hani, jiya ta hana, yau ko ai ko kara kara ko sai da ma'ana ta yi. Amma aka ce tana hani, jiya ta hana, yau ma tana hani. Ko sai da ma'anar ta yi. Amma aka ce tana hani, jiya ta hana, yau ma tana hani, gobe ma, jibi ma, har mutuwa.
Allah ya kara ma fahimta.
Amin, Allah ƙara mana. Sallah tana hana munkar, abin da ba kyau, wal fahasha, da alfahasha. Mai alfahasha? Alfuhush, laifin da yake ɗaiɗaita, ya hada wani da wani. Duk wanda ya zina ai da wata yi, duk wanda ya luwaɗi ai da wani yayi, duk wacce ta yi maɗigo ai da wata ta yi, duk wanda ya sata ai duk ga nan dai ga nan. To sallah tana hana waɗannan. Sai ce wala zikrullahi akbar. Wallahi tuna Allah a rayuwarka, ya kai bawan Allah, shi ya fi girma. Duk abin da za ka yi ka ce to ko Allah ya ce a yi, eh, to Allah na yi dan kai. To Allah ya ce a bari, eh, to Allah na bari dan kai. Wallahu ya alamu, Allah yana sani. Ka dinga lura da jimlolin alkur'ani. Bai ce wallahu a'lamu ba, bai ce wallahu alimun ba, sai ya zo da shi ya ce ya alamu. In muka ce ya sani da yana sani da bambanci. Wato wasu sifofin na Allah a koda yaushe cikinsu yake, wasu sifofin sai ta ɗauro. Sifofinsa ne, amma baya amfani da su sai da dalili. Amma shi ilimi na cikin sifar Allah da Allah baya rabuwa da shi, ko da yaushe cikin ilimi yake. Yana kallon ka kai Malam Bala, yana kallon ka kai Alaramma, yana kallon ka kai coach, yana kallon ka kai Alhaji Abdullah, yana kallon ka kai Zarma, yana kallon ka ya kai Alhaji Bello, yana kallon ka Alaramma, yana kallon mu kowa. Ya san mu, shi ya yi mu, yana jin mu, shi ke rayar da mu, shi ke ciyar da mu, shi ke shayar da mu. Na ga wannan sifa ta Allah ta koyaushe ce. Amma an ce A almuntaqimu. To wannan sai ta ɗauro, Allah yake ramawa. Da Allah alarama ka yafe ni, riƙe min wannan. Ka riƙe?
Na riƙe.
Yawwa, to ba ni. Da Allah akwai mai waya da tafi wannan tsada?
Akwai.
To ya ba mu, za mu yi wani misali ne. Yawwa, to alarama ya bani wannan ko? Ha? To ungo. Dan Allah da kyautar shi da tawa, tawaye tafi girma? Na? Kun yadda? To kullum Allah a haka yake. In ka ba shi ɗaya, Allah sai ya baka ko 100 ko ya baka 700.
Gaskiya.
Ƙara mana mana.
Amin. Kun gane wannan? Alarma ya haƙuri. Kawo hannunka. Me na yi masa? Na mara hannunsa ko? Da Allah ya haƙuri, rama su, amma ka yi 10 ko kai abin nan. Jama'a, to wannan shine almuntaqimu, ramuwa da bambanci da bayarwa.
Allahu.
Kun gane wannan? Wallahu ya alamu ma tasna'un. Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Ba sarauta ce ta duniya ta dan adam a ce minista, minista kaza, minista kaza, minista kaza ya kawo labari ba. A Allah yana kallon kowa. Allah shi yayi kowa. Allah yana jin kowa. Allah yana rayar da kowa kuma yana karɓar ran kowa a sadda yake so. Ba za ku daru ku je Allah garga gashe mana wane, muna jin daɗin rayuwa da shi, ko kuma Allah ba mu yadda ka gashe shi ba. Ina wannan duka babu. To muminai maza da muminai mata suna umarni da abu mai kyau, suna hana mummuna. Wa yuqimuna salata, suna tsaye da salloli. Wa yutuna zakka, suna ba da zakka. To jama'a, ku ji hikimar Alqur'ani. Zakka tana da fassarori, in ji malamai. Ko ka fassara ta annumuwu, mai karuwa. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da bawan Allah ya ba da kyauta fi sabilillah ko ya yi sadaka fi sabilillah, sai ta fada hannun Allah, sai Allah ya dinga renanta kamar da talaka ke renan sadakinsa. Wataƙila kai yaro ka ga wacce kake so, kuma soyayya ba ta banza ba, ba ta ƙarya ba. Na ka je kawo sadaki 500,000, ce yau Allah, to bari mu shiga gari. Yau ka je kai wajen sana'a ka samu ₦10, ka je ka aje, jibi ka samu kaza, har a kai ga 500 ka biya sadaki. Kaga kuɗi sun taru daga ₦1, daga babu an samu. To haka Allah yake yi wa wanda ya ba da sadaka. Sai Allah ya tare na sadakar, ya tare na sadakar, har sai sadakar ta yi yawa, ta yi yawa, ta yi yawa. A duniya ma ya ji daɗi, a lahira ma ya ji daɗi in Allah ya yarda. To zakka, zakka mu saurare ta, ta tanawa ba iri ɗaya ba ce. Muna da zakka ta amfanin gona, muna da zakka ta shanu, muna da zakka ta awaki, muna da zakka ta raƙumma, muna da zakka ta tumaki. Ba mu da zakka a kaji, ba a yi wa kaji zakka, ba a yi wa dankali zakka, ba a yi wa doya zakka, ba a yi wa gyaɗa zakka, illa akwai khilafa. Wasu malamai suka ce ita zakka ba gyaɗa ba a yi mata zakka ba gida. Wasu suka ce kamar Shehu Khalil yana cewa taraddudun, akwai kai kawo a cikin maganar nan. Wasu malamai suka ce yadda take gyaɗar ba zakka, amma da za a yi aikinta a fidda mai, to akwai zakka in man ya kai nisabi. To muna da zakka ta ma'adin, ma'adin. Allahu akbar, Allah gwani, Allah gwani, Allah gwani.
Allah mai tausayi, Allah mai ciyarwa, Allah mai azurtawa, Allah ka azurta mu da halal. Jama'a, ma'adini, kuza, zinariya, azurfa, wacece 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 da Allah ya halitta ya ajiye a ƙasa, to ana kiransu ma'adini, gurin zaman su kenan. To in kuka tono, ku masu tonowan ba masu sayan ba, ku saurari wannan da kyau. Kai da ka tono, abin da yake wajibinka, kana tonowa yanzu misali sai aka ce wannan zinariya ce ya tono yanzu yanzu, nawa kuɗin za ka ce miliyan 5, to zakata miliyan 1.
Na'am.
Ba sai gobe ko sai an jima ba. In ba kwa ba da zakka, ina rantsuwa da Allah mahalicci na, wallahi wata rana sai dai ku yi labarin da kun samu kusa, da kun samu kaza a nan wurin. Allah zai ƙwace abinsa. Wani alkawali ne Allah yi. Muna gaya muku tsantsar gaskiya, ku ba da zakka, ku ba da zakka ta wani ma'adinan da kuke ɗebowa. In kun ki sai tarihi. Ga Alhaji Bello nan zai man shaida, ga Alarama nan, ga su Alhaji Abdullahi nan, nan unguwar mai lafiya. Ai an yi gari ne da kusan ta arewacin Najeriya, kai kuma Najeriya za mu ce, har ma daga waje nan ake taruwa ake sayan waɗannan ma'adinai iri-iri. Wata rana sai Allah ya kaddara suka gayyace mu da marigayi Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa, Allah mai rahama, da Dr. Alhassan Sa'id, Allah mai rahama, da ni Sa'idu Hassan Jingir. Sai aka suka gayyace mu kenan. To mu fa Allah ya mana taimako, ko daga nan zuwa Farar Gada za mu je, sai mun je mun samu a Sheikh Ismail Idris. Allah ga da malam gaji gaza gaza, ce eh ai guri na suka zo, na je musu su zo gurin ku, ku tafi, Allah ba ku nasara. Muka ce amin. Da muka zo ana wa'azi, sai na ce musu kun gani ga mutane sun cika ba, ku ba da zakka ta wannan ma'adinan da kuke ɗiba, in ba ku bayar ba gurin nan zai koma tarihi. Wasu a gabana suna zagi na, sai na ta dariya a bira na jawab zagi, ai yadda fata jikina take ban iya rabuwa da ita, haka ba zan rabu da zagi ba. In dai abin da nake yi daidai ne, tafi ka zage ni. In ba daidai ba ne ba, Allah ya sa in daina. In daidai ne, Allah ya sa in ci gaba da yi. Muka gaggaya musu abin da Allah ya ba mu iko ya sanar da mu. Muka ce kuma ku daina zuwa cikin daji da mata, ko na musulmi ko na arna, kuna zina da su don kuna samun kuɗi. Ku daina wannan. In ba ku daina ba, gurin nan zai koma tarihi. To yanzu je ka unguwar mai lafiya, ina garin yake? Ba ma ma'adinan ba, ina garin? To muna gaya muku ya ku matasa, ku gaya wa junanku, ku daina ciro waɗannan abin nan ma'adinai ba kwa zakka. Sannan menene naku na bubbuge junanku? Maimakon in Allah ya sa ka samu wata idanuwar wata abin nan ɗin ma'adinan, ka ce wani zo mai wannan aiki. Abin da Allah ya so shine kowa zai samu a cikinku. Amma kun koma kuna ta faɗa da juna, wannan ya karya wannan, wannan ya yanke ya kashe wancan, wancan ya farke cikin wancan. Menene wannan? Gaba kenan aka ci? Daidai kenan aka yi? Ya kamata? Ya dace? Ya halatta? To kuna so fishin Allah ya sauka a kanku? In ba fishin Allah ya sauka, wallahi sai ku je ku yi ta kwakwata, ku yi abin ya zama kamar marijiya don zurfi, amma ba za ku samu komai ba, don mai komai din ya karɓe abinsa. Ku ba da zakka ta amfanin gona, ga masara nan, ga hatsi nan, gero kenan, ga su wake, ga su dawa, ga alkama, duk a musu zakka. Ku ba da zakkarsu. Zakka tana da ma'anar ƙaruwa, tana da ma'anar ci gaba, tana da ma'anar tsarkaka.
Don haka wanda duk yake so dukiyar shi ta ci gaba kuma Allah ya tsare mai ita, to ya mai da hankali wajen ba da zakka.
وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Wa ma ataitum min zakatin, da abin da kuka bayar na zakka
تريدون وجه الله.
Kuna nufin yardar Allah da wannan zakka da kuka bayar, turiduna Wajh Allah, kuna nufin bayarwa ko ka ce don fuskar Allah, ko ka ce don Allah, ba don riya ba, ba don sum'a ba, ba don kiburu ba, ba don fakharu ba.
وجه الله.
Kuna bayarwa ne don Allah ne ce ku bayar. To fa ula'ika, waɗancan masu ba da zakka don Allah, humul mut'ifun, su ne waɗanda ake ruɓanɓanya musu. Wallahi dallahi, banda Allah ba mai iya abin da Allah yake yi. Ɗazu muka faɗi, ka ba da ɗaya ya baka 10 aƙalla, wata ɗaya sai ta zama sai a baka 100, wata a baka ma har 700, wata ma a baka iya yadda Allah ya so. To masu lura, masu haƙo ma'adinai, ku lura da zakakku, ba ta sai an jima ce ko sai ta gobe ba. Kuma gargajiya, to an yi misali ne aka ce in mutum ya sayar miliyan 5, a da za ka sayar ₦5 abin da ka tono yanzu, sai ka ba da ₦1, ita ce zakakka.
كرمكم الله.
An gane? Sai ka riƙe ₦4.
Na'am.
Allah ya ƙaƙa. Wanda ya zo saye fa, shi kuma yaya yake?
نعم.
Wanda sana'arsa ya ta ya sayo wannan kayan in aka tono, to shi ba zakka a kansa sai kudinsa sun shekara.
نعم.
Kun gane bambanci? Ha? Mai tonowa ya tono yanzu, ya sayar yanzu, ya ba da zakka yanzu. Mai saye yana nan yana tara abinda ya sai, misali na miliyan 10, to ba za a ce ya ba da zakka yanzu ba. Yana nan yana ta ci gaba da kasuwancinsa, sai Allah ya kai mu baɗi, sai Rajab ya zo. Ai a Rajab ya fara kasuwancin nan, bari ya duba ya ga nawa ne gare shi. Wancan banki aka je miliyan 50, wancan banki aka je miliyan 100, wancan banki aka je miliyan 1000. To sai a zo a zauna a yi lissafi, ya ba da zakka, shekara ta cika. An gane bambanci? A? To kar ku yi wasa da zakka, tana kashe musiba. Amin. Kar ku yi wasa da sadaka, tana kashe musiba. Sadaka, kar ka zama marowaci, kar kuma ka raina abin da za ka bayar. Ce to yanzu don Allah kamar wane in ba shi ₦500, a wallahi wani in ka ba shi ₦500 sai ya ma dubale, Allah sai ya faɗi, domin 500 ɗin a wurinsa ya kwan biyar bai samu ba, ko babu? Kai sai ka ba shi 500 ka raina. Kai kuma karkace yanzu alhaji wane ne zai ban 500. Ai muna yara ana wa wata garin magana wai mare na kaɗan ku ƙarasa. Aha.
كرمكم الله.
Jama'a, dan Allah in aka baka ka raina, kai kuma karkare na abin da zaka bayar. Shaidan sharrinsa ba iyaka. An ga cewa to yanzu kamar ni ɗin nan a ce na ba da ₦500, kai bari sai sun samu da yawa. To haka zai taima wannan sharrin shi shaidan. Ku yi kyauta, ku yi sadaka. Kyauta da sadaka suna kashe musiba, suna ƙara soyayya a tsakaninku da junanku. Annabi rahama Sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah ya halicci aljanna da jahannama, Allah ka tsare mu jahannama, Allah ka kiyaye mu jahannama.
Sallallahu. Na'am.
Allah ka kiyaye mu jahannama. Allah ka samu yan aljanna ne. Allah ka samu yan aljanna ne. Allah ka samu yan aljanna ne. Da mu da iyayenmu da dukkan musulmi, inda duk musulmi yake, inda duk musulmi yake, Allah ka samu yan aljanna ne. Sai Allah ya halicci wata bishiya, sai mata suna na'am as-sakha'u. As-sakha'u bisini muhmala, ba ash-shifa'u ba, as-sinul muhmala. A karatunmu na allo muna cewa sun ƙeƙashashe,
Na'am.
ya ƙeƙashe bai da ɗa. Ko a karatunmu na allo, Malam Ma'azu, ba haka kuka koya mana ba? To kaga ita wannan bishiya, sai Allah da ya tsirar da ita a cikin aljanna, sai Allah mata suna kyauta. Sai Allah ya kaddare ta ta tsiro, sai ta tsiro, sai ta baza rassa, wani reshen ya yi gusun, wani arewa, wani gabar, wani yamma, wani ya miƙe. Ga nan dai ga ganyayyaki ba su daɗi malam. To sai Allah ya halicci wasu bayansa, Allah sa da mu ciki da iyayenmu. Sai Allah ya bai wani ikon rukan reshen. To wannan mutumin da ya riƙe reshen wannan bishiya, to za ka same shi mai kyauta. Ga musulunci ga kyauta. Sai je ci bashi ma ya kyauta. Sai je aikin ƙarfi ya zo ya kyauta. To in ya gama rayuwar shi ya mutu, sai ta ɗauko shi, sai ta zaga cikin aljanna.
Allahu akbar.
Jama'a, rowa tana da daɗi. Kwatanta wannan da ɗanka in ka tai gida. Lokacin da ka koma gida, ko yau ko gobe, ka kwatanta. In ka sai ɗan biskit ɗinka, ko ɗazu ‘ya'yan wasu da suke gidan da nake, wai ana cewa jikokina, sai da safe sai na ba su biskit, su yi mun doguwar addu'a. Yau sai suka zo ba biskit. Ina kwana baban Jingir? Na ce ma baban ina ne yau ba biskit? Shi kenan sai ba addu'a. Na ce to na gane, ashe addu'ar ba ta Allah da annabi, ta biskit ce. To jama'a, mu lura da wannan da kyau. Yara ƙanana suna son mai basu. To me kake faɗi ga kai? Ka waye gari ba mudun masara, ba na shinkafa, ba na gero, ba naira 10 aljunka. Sai aka ce Alhaji wane yana sallama, ce ni din me Alhaji wane zai zo yi a wurina? Me zai zo yi wurina? Sai to ka fito kawai, sai ka gan shi ga pick a ba, ya ce buhun masara ce dan da wake, ga 50,000 na Allah, ka yi haƙuri, aje ai ce fa ne. Sai ka fashe da kuka. Soyayya a nan, inda babu ita yanzu an same ta. Inda yar karama ce soyayya, yanzu ta girma. Wannan mutum akan a taɓa ka sai dai a kashe shi. Ba ku yadda ba? Ba haka ba ne? To ɗaya kenan. Ita gobe ɗaya jahannama, sai aka yi wata bishiya ta tsiro a cikinta, sai aka sanya mata bukhul. Bukhul, rowa sunanta kenan. Ita kuma wannan bishiya bukhul da ta tsiro sai ta yi rassa. To wanda ya kama reshen wannan rowar, sunanta kenan bukhul da Larabci, to sai ta ɗaga shi zuwa jahannama. Ku lura da kyau. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Da mai kyautancan da muka ambata, barayi sun kawo mai hari gida, yana subhanallah, ‘yan uwa musulmi ku taimaka. Sai matar makoci ta farka, ce kai kai, wani wani wani, na ji kamar murya fa wani cikin makotanmu nan an abin ce kadda gidan alhaji ne.
Sai ce bari mu je, ai dukiya Alhaji ta mu ce.
Allah.
Sai ya dai ba da rayuwar shi da lafiyar shi saboda ya tsare dukiyarka da mutuncinka.
Haka. Ƙwarai.
Ka saya an sayar ma. To wannan shi kuma sarkin rowa da aka yi wannan, sai shi ma aka gawo mai hari cikin dare. Sai matar makocin tana cewa gidan alhaji wane ne, gidan wane, su ƙarshe ge. Mun yadda tsakaninku da Allah, in gaskiya da zo muna faɗi ko za ka je ka ce me muke nufi, Allah shi ya sani. Ga jarmanan Alhaji Haruna Fama, ga Alhaji Bello nan, ga Alhaji Abdullahi nan. Tsakaninku da Allah, Fama ga shi nan, shi ya ƙawata mana masallacinmu na Juma'a da ke yan abin nan Sarkin Mangu.
Tabbas. Allah.
To yanzu wannan ne za mu ji haushin duke shi? Wannan ne za mu ji haushinsa? Ai da za a ɗebo rayuwa, da za a ba mu dama, sai mu ji a ƙaro wa jarma 100%.
Allah.
Duba Alhaji Bello, duk sadda ake tura ni Sokoto gidansa nake sauka.
Allah.
Ga masallaci can tan ƙameme, mu ci mu sha.
Ma shaida ne.
Abokin tafiyata, malami na Alarama.
Almajirin ka ne.
Saboda haka kun gani jama'a, in kai aikin Allah, Allah yana kallon ka. Yanzu ibadodin nan da waɗannan bayan Allah suka yi na gigina mana masallatai, kullum aka yi ibada kuna da lada.
Tabbas.
Tafi ku bar gidaje, gabar gidaje ba Alarama ya buɗe mana karatu ne da ayoyin gado ba. Shi kenan ga mutu, shi kenan a raba. Amma masallaci ba a cikin abin da ake gada. Komin jahilcinka, ce babana ne ya gina masallacin, to madalla da babanka, Allah ba shi lada, amma baya cikin gado shi masallaci.
Allah.
Ba wannan alƙalin da zai wannan shari'a, sai dai in ba musulmi ba ne ba alƙalin.
Allah.
Ba a gadon masallaci. Amin. Kun ji ko? Masallaci ga sharuɗansa, da zarar ka gina shi masallacin, in ka ba da ɗan mabuɗi ya fita hannunka, ko kuma ka buɗe aka shiga ana sallah ya fita ƙarƙashinka, kana da rai da ko bayan ka mutu.
Allah.
Ya za ku gina masallaci ku zo ko babanka ya gina ko kakanka, ka dinga cewa ai namu ne. Eh, naku ne, baba ya yi abu mai kyau, Allah ya karɓa mai, amma ba ku da gado. Eh, a je a gaji gidaje, a gaji gonaki, a gaji motoci da riguna da kuɗaɗe, banda masallaci. Kun ji ko? Dan Allah kar ku yi wannan. Kar ka je kana kumfar baki wai sai an raba muku gadon masallacinku. Ai masallaci na cikin sadakatun jariyatun. Sadakatun jariyatun sifa ce da mausuf. Sadakatun jariyatin, sadakar budurwa. Ta wannan wurin ya bai malamai wahala. Allah jikan Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, Allah jikan Sheikh Ismail Idris, Allah ya taimaki a Sheikh Muhammad Sani a Jingir, Allah ya taimaki a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo. Sai suka ce ai da bambanci, wancan mudafin da mudafin ilaihi, wannan kuma sifatin da sifatin, mausufin ne da mausuf. Ai aka ce sadaqatun jariyatun, sadaka mai gudana, sadaka ce take gudana. Sadaqatun jariyatin, sadaka da budurwa, da bambanci. To da haka aka yi ta yi, ta haka mutum sai in yana da ya zai ce ai ya sadaka ce. Malama ba ku ta ɗauka wannan ƙasar ba da kamance ne malam ya yi ta karantar da mu. Ya ce a to ai ba a sadaka da mutum in dai ya ce, ba a sadaka da ita, ba a kyauta da ita, sai dai in baiwa kake da ita. To baiwa ga abin da ya halatta ka yi: kana iya sayar da ita, ku ce ɗaya, kana iya kyauta da ita, kana iya ba da sadaka da ita, kana iya barinta magada su gada.
Ɗaya. Biyu.
Amin. Baiwa ce, amma ban da ya.
Ya sai an ba da sadakinta. Shari'a ta yadda kai mahaifin sai ga wanda kake so, hankalinsa ya yi maka, imaninsa ya yi maka, ka amince da shi. Suka ce to sadakin yarinyar nan 1,500,000. Ce to shi kan ba zai iya ba. Ka ce to ina zuwa, Allah ya hore maka, ka shiga cikin gida sai ka kawo 1,500,000, ka ce to ungwana baka bayar da sadakin. Wannan ya halatta. An gane? Mahaifi ya yi wa wanda ke son yassa kyauta ta sadaki, ko ya kira abin da sunan kyauta ko ya kira abin da sunan sadaki, ya halatta in dai budurwa ce. Amma in bazawara ce hukuncinta na kanta. Da bambanci, da bambanci. In bazawara ce, ita ce da ikon ƙarin sadaki, ita ce da ikon ragewa. Mecece hikimar shari'a a nan? Amin. Hikimar shari'a a nan ita ce, ai ita bazawara tana da kaya a ɗakinta, ko ba haka bajar ba? Ko mijinta mutuwa ya yi, ko kuma aurenta ne ya mutu, ai tana da kaya a ɗakinta. Ta san darajar kayan ɗaki ga mace. Amma budurwa ba ta da wannan, ba ta da baki. Sannan na biyu, dalili in ji malamai, ita bazawara an cire mata jalbabul haya, an cire mata mayafin kunya, ba ta da hijab kamar budurwa a da.
كرمكم الله.
Kun yadda? To kun gani ga ka'idar shari'a, ita mace da mu maza Allah ya halicci kunya ya kasa ta tara. Wasu malamai ce a 10. Sai ya ɗau kunya ɗaya ya bamu mu maza dukanmu a kunya ɗaya muke raye. Tara sai aka baiwa mata. Don haka mace in dai mai mutunci ce, in dai mai addini ce, da wuyar gaske ta ƙuro maka ido kana muharraminta. Amma ga namiji in ba ka faɗa da mungun tsohon can ba, sai ga ta gallace gallace. Kun yadda? To in aka yi mata aure sai miji ya kwanta da ita, sai a ɗebe kunya uku. An bata da nawa? Suna nan suna nan sai suka haihu, sai a ɗebe kunya uku. An bata da nawa? Tana suna nan suna nan gashi ta ba da jikoki, sai a ɗebe kunya biyu. To da wannan ɗayan za ta rayu. Mu ko maza an babu da bambanci, da bambanci. Ashe amin, akwai buƙatar ƙara zage dantse da tsayuwar mai daka ga mu iyaye kakanni game da 'ya'yanmu mata da 'ya'yanmu da jikokinmu, mu ƙara tarbiyyantar da su. Ba daidai ba ne ba a ce mace tana kan hanya tana cin abinci, ko da zauna gefen titi tana cin abinci. Ha? Ina kunya can? Ina mutuncin can? Ina kamun kan can? Duk babu. To don Allah, kai mai kanwa, kai wa kanwar ka faɗa. Kai mai yaya, kai wa yayar ka faɗa. Kuma ka nuna mata yaran da take haihuwa ta tarbiyyantar da su. A samu kamun kai ga 'ya'ya, zina ta zama babu da yau an mai da zina kamar abin nan, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ni da ina jin tsoron wani hadisi da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya kawo, an yi wa wani littafi suna Alfitan, sunan littafin Alfitan. An tara hadisan fitintunu ne na ƙarshen zamani aka yi littafin. A ciki Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ce za a zo lokacin da mutane za su dinga yin zina akan hanya da rana. Sai dai kawai wani in ya zo zai shige ya ce ku ɗan kau da jiki, amma ba maganar ba ku kyauta ba, ba maganar bai dace ba, ba maganar ba ta halatta ba. Oh, kawai ku ɗan kun tare hanya ne kawai ku ci gaba da abin da kuke yi. To koko lokacin ne fara zuwa.
Domin subhanallah, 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 yawaituwar fasikanci na ƙara yawa. Da wani hadisi mai ba da tsoro shi kuma ke lokaci zai zo za a samu al'umma a cikin masallaci cike, sahu malam ya miƙe, su yi sallah su fito a waje ba amana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla.
Jama'a,
An zo wajen.
an zo ko an kusa? Ɗaiɗai ne wanda za ka je unga kai wa ne in ba ka bincika ba ka samu ya kai, ko dai ya rage ko ma ya ƙi kaiwa, ko ba haka ba? Wannan ba damuwa ya zama muna musulmi, masallacinmu ɗaya, sahunmu ɗaya, makarantarmu ɗaya, aƙidarmu ɗaya, a waje daban-daban. Daidai ne? Daidai ne? Ya dace? Ya kamata? Yana da kyau? To mu ci gaba da yin haka. Allah ya samu bari. Amin.
Allah ya kara ma ilimi.
Amin. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu lura da amana. Amana tana da nauyi, tana da nauyi, kuma sai da ita ake samun zaman lafiya. Yanzu jama'a, tsakaninmu da matanmu na aure ba amana ba ce?
Amana.
Dan Allah, akwai cin amanar da ya kai ga matarka ta je ta bai wani namiji jikinta? Akwai cin amanar da ta kai haka?
Subhanallah.
Subhanallah, subhanallah. Allah ka kyauta. Ai wannan abun ko jinsa ma ba daɗin ji, a ce matarka ce ta je ta kwanta ga wani namiji, lafiyayye ne oho, marar lafiya ne oho, musulmi ne oho, arne ne oho, ga nan dai abin nan da daɗi. To don Allah a ƙara zage dantse wajen tarbiyyatar da ‘ya'ya maza da mata. Ku nuna wa ‘ya'yanku muhimmancin sallah, musamman ta asuba, musamman a wannan lokacin da muke ciki na sanyi ko na ɗarin nan. In mutum ya saba da haka, tashi da asuba ya sallah, da dar Allah kan balaga ta zo, in bai sallah ba baya jin daɗi, ba zai ji daɗi ba. Kaga je na jawa da inasa, bari yi sallah, bari yi sallah. Amma wani uwan na tashinsa sallah ba zai yi ba, ya ki tashi ko ya ƙarya ciwo, ce ba da lafiya, cikinsa na ciwo. In ta ƙyale kawai sai ya kwanta ya ci gaba da bacci, sai ƙarfe 7:30 ko 8 ya tashi yana matsake ido, an gama kunu, kunun uwaka. To, amin. Da juvenile officer na ga yana kawo mun hari. Eh?
Allah ya saka.
To na tsaya a nan.
Allah.
Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da ya taimaki su malam ya dawo mana da su lafiya. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.